Wato dariya ce ta gagari kare, shi yasa ya koma sai dai irin wannan wuɗin ne yana ɗaga baki sama, saboda ganinsa kowa ya koma irinsa. Amma kuma a'a, akwai waɗanda suke dariya kamar irin su biri. To su dama sun san dariyan alheri ce, shi yasa in aka bata musu rai za su bata rai, in aka musu abu na daidai za su yi dariya. Aure ya gagare ki, ba za kuma ki auri ba, sai dai ina ga ki auri arni wanda bai da alƙibla a addininsa. Me yasa na ce haka? Duk mutum na gari in dai musulmi ne yana so ya auri mace ta gari. Ko da mutum zaka ga ɗan iska ne yana iskanci, zaka ji yana cewa yana son ya samu mace ta gari. Haka mace ta gari tana so ta samu miji na gari. Duk namiji na ƙwarai yana so ya samu wanda za ta tarbiyantar da 'ya'yansa. Ba na manta ko wani sahabi da ya zo sami 'ya'yansa suna musaffan Alƙur'ani. Wannan ya ce sabbihi sama rabbikal a'la, wannan ya ce allazi khalaqa fasawwa, wancan ya ce wallazi qaddara fahada. Akai ta ɗiba, yayi dariya ya murmushi ya zauna, ya ce kun san wannan abin naku tanaji ne mishi? Suka ce kamar ya? Yace tun kafin aife ku ne tanajin wannan karatun naku. Me yasa? Ya kalla maman su ya ce ga ta nan ita ce, saboda yana da confirming za ta yi tarbiyyar 'ya'yan. To yanzu ke in mutum ya aure ki, feminism za ki kai mishi gida ko kuma me? Abin da nake ɗauka daga cikin mata da yawa waɗanda suke cewa su ba su yi aure ba, ɗayan biyu ne: ko tana ɗuminol a waje, ko kuma 'yar lesbian ce, ko kuma kawai duniya ta mata daɗi ne, tantiriyar wulaƙantacciya ce, sai dai tana so ta tura mutane wuta ta samu abokan tafiya. Kai ko karuwa, na rantsi da Allah, wallahi tana son aure ta samu nutsuwa a wuri ɗaya. Yan lesbian ɗin ma nawa ne ma suka yi auren? Amma ke naki ban san wani irin tunani ne ki zo kina sukan addinin Musulunci, kina ƙoƙarin tura mutane bala'i ba. To in ba aure ba sai ai yaya? Sai ai ta zina kenan? Idan to in ba aure ai sai wannan kenan. Shine kawai. To kin san Allah, ki dawo hankalinki, ki san me kike yi. Sukan addinin Musulunci ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne mai kyau ba. Annabi Muhammad ya ce a aure bautan Allah ne, kin ce babu komai a cikin aure sai bautar da mata. Annabi Muhammad ya ce a aure ku ba 'ya'ya tarbiyya, ku aihu da su, in kun mutu za su muku addu'a. Kin ce babu garantin za a yi addu'a. Annabi Muhammad ya ce a aure domin a hayayyafa, a ba su tarbiyya, ya alfahari da su a kiyama. Kin ce ba haka ba, kin ce ba aure, kar ma a yi aure. Ke ba za ki yi ba, kina ba mutane kenan ma shawara kar su kenan. To ai mu mun barki da Allah a matsayin ki na da kike kiran kanki musulma, kuma wani zai zo ya maganan cewa gashi nan tana kare hadisan Annabi, tana sukan addini. Allah shi kadai zai miki hukuncin da ya dace, kuma ya miki ma hukuncin in Allah ya yarda. In baki tuba kin sauka daga kan wannan al'amarin naki ba, son auren zai zo miki lokacin da zaki kusan riɓewa, kina zaune tsufa ya zo miki, kuma wallahi ba mani ba mashinshini. Duk yanzu maza masu tarbiyya suke so, ba feminism waɗanda suke ƙoƙarin auren in sun yi su control ɗin maza kuma su tarbiyyantar da 'ya'yan shiririta ba. Ko Turawan da kike magana kansu, ƙarya kike yi, soyayya suke ta gogagge soyayya. Mace mijinta ranta ran shi zai ɓaci, kaga ta zo da kiss ne, da wasa ne, da tsalle-tsalle, da jifa da filo ne, sai ta yi abin da ta bashi dariya. Amma ke da yake, astaghfirullah, ke wai ina kika je ne ma? Ina nan firamare kika yi na hayi, na hayi nan hayin gindi akwati, ina kika yi? Mun sani tun kina karama ka zo da ke kuma, amma kuma astaghfirullah. Yanzu tsaya, yanzu dan Allah kin ce babu komai a aure sai bautar da mata. Dan Allah yanzu marigayi wanda ya riƙe ki ke da mamanki, bautar da ita yi, ya riƙe ki kika yi makaranta, ya riƙe ki, cinki da shanki, bautar da mamanki yayi. Kai na rantse da Allah baki da hankali. Allah sauke kawai.